Ɗinkin Duniya ya ce akwai kimanin yara 17,000 da rikici ya raba da iyalansu a Gaza. UNICEF ya ce akwai sama da yara miliyan 1 a yankin, waɗanda kowanne cikinsu na buƙatar taimako ga lafiyar ƙwaƙwalwarsa.
They present symptoms like extremely high levels of persistent anxiety.
Kakakin asusun Jonathan Kirk yake cewa matasa a yankin na nuna alamun damuwar da ba za ta misaltu ba. Ba sa iya cin abinci, ba sa samun cikakken bacci, kuma duk lokacin da ake kai hari suna shiga cikin ɗimuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Khan Yunis, inda mutane da dama ke tserewa domin neman mafaka a Rafah. Mutanen da suka tsira da rayuwarsu a mummunar fashewar gas ɗin da ta faru a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sun bayyana yadda suka tsira da rayuwarsu daga mummunar wutar da ta lalata musu gidaje. Akalla mutum uku ne suka mutu, wasu sama da 200 suka jikkata, har da waɗanda wuta ta ƙona.
Videos shared by witnesses show a huge fireball rising above
Wakiliyar BBC ta ce hotunan bidiyon da aka riƙa turawa ta waya sun nuna yadda wutar ta yi tsiri a saman gidajen, yayin da mutane ke gudu da rayu domin tsira da rayuwarsu. Hukumomi sun ce wata mota ce makare da gas ta fashe cikin dare a yankin Embakasi mai yawan al'umma. Hukumar lura da makamashi ta Kenya ta ce lamarin ya faru ne a inda ake siyar da gas ba bisa ƙa'ida ba. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'amura sun tsaya cik a Jamus sakamakon yajin aikin ma'aikatan sufuri a birane takwas na ƙasar. Lamarin da ya shafi direbobin mota da kuma na jiragen ƙasa. Frank Kuleba, direban mota ne a birnin Bonn, ya ce ba su da zaɓin da ya wuce su shiga yajin aiki.
Nur jetzt hat leider der Arbeitgeberverband eine Gegenforderung gestellt und
Frank ya ce shugabanninmu ba su damu da bukatunmu ba, shi yasa muka yanke hukunci a koma yanayin ƙarni mai yawa da ya shuɗe. A birnin Berlin, ana tattaki ne lokacin tafiya aiki da kuma dawowa. Amma a birane irin su Hamburg da Cologne, yajin aikin na shafar al'amuran yau da kullum ne. Masu yajin aikin na son a kyautata yanayin aikin su ne, sannan a ƙara albashi ga mutanen da suke aikin dare. Wannan ne yajin aiki na uku da ma'aikatan sufuri suka shiga a Jamus a cikin makonni 2. Majalisar Dokokin Habasha ta amince a ƙara tsawaita dokar ta ɓaci a yankin Amhara, inda mayaƙan wata ƙungiya da ake kira Fano ke ci gaba da rikici da sojoji. An sanya dokar ta ɓacin ne watanni 6 da suka gabata, sannan aka ƙara wa jami'an tsaro da ke aiki a yankin ƙarfi domin ci gaba da yaƙin. Rahotanni sun ce tsawaita dokar da aka yi ya nuna har yanzu akwai sauran rina a gaba, ba kamar yadda gwamnati ke ikirarin an shawo kan matsalar ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da samun rahotannin cin zarafin fararen hula, yayin da sojoji ke ci gaba da kai hare-hare ta sama da jirage. Ƙarshen labarun duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage, kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Kenya, inda mutanen da suka tsira da ransu a mummunar fashewar gas ɗin girki a Nairobi, babban birnin ƙasar, suka bayyana yadda suka tsira da ransu daga mummunar wutar da ta lalata musu gidaje. Akalla mutum uku sun rasa ransu yayin da wasu fiye da 200 kuma suka jikkata. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumomi dai a Kenya sun ce wata babbar mota ɗauke da gas ce ta yi bindiga a jiya da daddare a yankin Embakasi da ke da yawan al'umma a ƙasar. Hukumar da ke sa ido kan makamashi a ƙasar ta ce lamarin ya afku ne a wani haramtaccen gidan sayar da gas ɗin girki, kuma sau uku hukumomi na kin amincewa da bukatarsa na gina wajen. Kimanin manyan motoci 10 ne dai suka ƙone kurmus, yayin da kuma ɗaya daga cikin motocin ƙarfin fashewar ya sa ta faɗa saman rukunin gidajen da ke kusa da wajen. Edwin Macho na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu raunuka sakamakon fashewar, ya nuna manema labarai ƙonan da ya samu a jikinsa, ya yi kuma ƙarin bayanin yadda lamarin ya faru.
Sasa moto ilinipata kama 1 kilometer away. Moto ilitoka nyuma tu, ikanichapa mpaka nikaanguka chini.
Tsakanin inda wutar ta tashi da inda nake akwai tazarar kusan kilomita 1, amma duk da haka ta ritsa da ni. Karfin gobarar ne ya sa harshen wutar ya kayar da ni, sannan ya ƙona min wuyana da bayana kamar yadda kuke gani. A nan na yanke shawarar yin wasu dabaru na kuɓutar da kaina, sannan na kai kaina asibitin Mama Lucy inda aka bani agajin gaggawa. Sun yi min allurar tetanus don rage raɗaɗin ciwo.
Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ta Kenya, Isaac Mwaura, ya ce za su gudanar da bincike kan kamfanin da ke tafi da wajen siyar da gas ɗin girkin da aka samu fashewar.
It is not acceptable for such facilities to be resident.
Abin da ba za mu amince da shi ba shi ne, akwai mutane masu yawa da wurin sana'arsu ya ƙone sakamakon gobarar, kai har da akuyoyin mutane ma sun mutu a sakamakon wannan gobara. Wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda wutar ke ci ganga-ganga a wasu gine-gine da ke kusa da ginin, yayin da wasu daga cikin mazauna wurin ke rige-rigen tseratar da rayukansu.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya. Inda jihar Katsina da ke arewacin ƙasar, rahotannin da muke samu ke cewa 'yan bindiga sun sace mata akalla 53 tare da waɗansu ƙananan yara da ba a san adadinsu ba akan hanyar su ta Damari zuwa Sabuwa. Lamarin ya faru ne a jiya da daddare lokacin da waɗansu iyaye ke ƙoƙarin kai amarya zuwa gidan angonta. Ƙaramar hukumar Sabuwa na daga cikin wuraren da 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Ko da yake kawo yanzu hukumomi ba su ce komai ba akan batun, amma dai wani mazaunin yankin ya yi mana ƙarin bayani ta wayar tarho.
Zan misalin ƙarfe 8 na dare, so although da amaryar da iyayen amaryar duk suna cikin mota. Sun bar Damari sun tunkari ɗaya sai su gaba da wannan istilaki na 'yan ta'adda. Akalla a mota akwai wajen mutum 60 da wani abu a cikin mota. Irin kanta ɗin nan ce. Waɗansu sun samu sun gudu daga cikinsu. Waɗansu lokacin da motar na tsayawa suka yi ta direwa suka gudu. Amma dai a yanzu abin da ke bayanin da ke zuwa mana, su abin da suka bugo waya sun ce mutum 53 a hannunsu. Amma ba a san irin adadin ƙananan yara ba, because akwai masu goyo cikin matan. Kuma lokacin da aka abin ya faru, ni da kaina na kira shugaban ƙaramar hukuma, na kira ɗan majalisar mu mai wakiltar Sabuwa Local Government a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Duk sun sanar da jami'an tsaro na Macika, na Damari, na Dugu, duk sun san. In ka je gidan iyayen amarya, to gaskiya akwai abin tausayawa, akwai sun shiga jimami, sun shiga ɗimuwa, hankalin su ba shi kwanci. Da ka je wurin za ka ga yadda ka san ba daɗin gani wallahi. To babban fatan mu dai a taimaka mutanen nan dai an san dajin da suke ci, a shiga dajin nan a an so mana iyalanmu.
Wani mutum kenan da aka sace waɗansu daga cikin danginsa a lokacin da suke ƙoƙarin kai amarya a yankin Sabuwa na jihar Katsina. To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'an 'yan sanda da kuma hukumomi a jihar ta Katsina, amma galibin su ba su amsa kiraye-kirayen mu ta waya ba. To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun tsaron, inda wasu 'yan bindiga suka harbe wani basarake tare da awon gaba da matarsa da kuma wani mutum guda a jihar Kwara. Lamarin wanda ya faru a jiya Alhamis da dare na ƙara janyo matsalar rashin tsaro, musamman sace-sacen mutane domin kuɗin fansa a wasu sassan ƙasar. A farkon makon nan wasu 'yan bindigar sun sace wasu ɗalibai a wani ɓangare na ƙasar. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun kutsa ne cikin fadar basaraken Olukoro na Koro, Mai Martaba Shegun Aremu da ke karamar hukumar Ekiti a jihar Kwara, inda suka kashe shi kafin su yi garkuwa da matarsa. Hakanan 'yan sanda sun ce an kashe wani mutum a lokacin harin a cikin fadar. A yanzu haka dai jami'an tsaro sun ce sun soma bincike tare da baza komarsu domin kama waɗanda ke da hannu a wannan lamarin domin su fuskanci shari'a. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa basaraken, inda ya bayyana lamarin a matsayin dabbanci kuma abu mai sosa rai. Gwamnan ya sha alwashin hukunta waɗanda duk aka samu da hannu a lamarin, kuma ya ce wannan laifin shine zai zama na ƙarshe da wasu za su aikata kan wani bil'adama a faɗin jihar. Wannan dai shine lamari na baya-bayan nan a ayyukan masu sace mutane a Najeriya. A farkon wannan makon an kashe sarakunan gargajiya su biyu a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya. Sannan aka kuma sace waɗansu ɗalibai 'yan makaranta duk a cikin jihar, inda masu garkuwa da su suka buƙaci a biya su miliyoyin kuɗaɗe. A Abuja, babban birnin Najeriya ma, a ranar Laraba da daddare aka sace wani babban jami'in gwamnati a gidansa da ke unguwar Bwari. Gidan mutumin bai da nisa da na 'yan matan da aka sace, waɗanda sai da aka biya kuɗin fansa aka sako su. Duk da hakan sai da aka kashe ɗaya daga cikinsu, wato Nabiha, saboda jinkiri wajen biyan kuɗin fansar. Wani abu da ya ja hankalin al'umma a faɗin Najeriya, inda har sai da al'umma suka yi karo-karon kuɗi kafin 'yan matan suka shaƙi iskar 'yanci.
Can kuma a wani ɓangaren na Abuja, wato unguwar Cika Kore da ke kusa da Kubwa, an sace waɗansu mata guda biyu inda masu garkuwa suka buƙaci sai an biya su miliyoyin naira kafin a sako su. A cikin 'yan shekarun nan satar mutane domin karɓan kuɗin fansa na ƙara tsananta a Najeriya, inda 'yan bindiga ke tare mutane akan manyan hanyoyi ko ƙauyuka domin yin garkuwa da su. Kuma a kowane lokaci kusan sai an biya maƙudan kuɗaɗe kafin a sako su. Ita dai gwamnatin Najeriya a kodayaushe tana ikirarin cewa tana iyakar bakin ƙoƙarinta domin magance matsalar ta tsaro a ƙasar. Sai dai galibin 'yan ƙasar na ganin cewa dabaru sun ƙare wa mahukuntar, shi yasa lamarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa,